Su da yawa akan abin da ya shafi hukuncin aure. Kula fa, kaka goji cajin kuma. Akan abin da ya shafi hukuncin aure da kuma ƙin yin auren. Shin dole ne sai an yi aure ko ba dole ba ne? Ko sunna ce, ko mustahabbi ne, ko ma haram ne? Duk an faɗa. Wasu suka ce za a yi aure mana tunda za a yi haihu a tara zuriya. Sai wasu suka ce waye ya ce ka haihu? Dole ne sai ka haihu? Akwai inda aka ce dole sai ka haihu, in ka yi aure dole sai ka haihu? Ku ɗalibai ne. Ina gaya muku saɓani ne da ɗalibai, kar wani ya je wannan. In na faɗi magana kuna ganewa ko lokuta na da riskan abin? Akwai inda aka ce dole sai ka haihu? Ballantana a ce dole sai ka yi aure. Suka ce akwai dalilai da za a yi ta kawowa da tawili. Shi nan Ibn Qudama rahimahullah abin da yake so ya ce mana, kamar yadda aka yi saɓani akan aure, wasu suna ga ba dole ba ne yin auren. Ya za a ce abu na sha'awa na biyan buƙata a ce dole sai kai ka biya sha'awa? Na'am, annabi ya kwaɗaita naka huta nasalu, a yi aure a hayayyafa. To amma wannan auren na dole, umarnin na dole ne? Suka ce inda na dole ne, me yasa aka samu malaman da suke ta ruwaito hadisi masu ba su yi auren ba? Irin Imam Bukhari, shi auren ma bai ba ya mutu. Kaga dai su ne suke ta ruwaitowa. Yanda yake son annabi yake ƙoƙarin ɗabbaka magana annabi. Ya fahimci ne zai zauna bai aure ba. Wannan wani abu ne za mu zo mu tattauna kansa insha Allah daga baya. Da wanda suka ce dole da wanda suka ce ba dole ba. To haka wannan uzula ɗin da ka ware gefe, ka daina shiga cikin mutane, ka fuskanci Allah saboda fitinar duniya, da kuma ka shiga cikin mutane a yi ta hayya hayya hada hada, wanne ne ya fi? To bari ku ji, shine abin da za mu fafata yanzu insha Allah daga nan zuwa sallar magariba. Malam ya ce i'lam anna ikhtilafan nas fi hada aidan huwa ka ikhtilafihim fi fadilati an-nikahi wal uzubati, wa qad zakarna anna dhalika yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwali. Kenan kaga magana aure yana sabawa da halin mutum ne. Wani ka ce dole ya aure, wani ko ba dole sai yayi ba, ko ba haka ba ne? Ko zaka wajabta wa kowa dole dole sai yayi? Kun gane? To haka ita uzula ɗin nan, keɓance kai da ɓoye kai. Yanzu wani in ka ce je keɓance kansa ya ɓoye kansa, wa zai ciyar mai da iyalinsa? ‘Ya'yan da ka tara, kasuwar da zaka je ka nemi abin da zaka ci. Kuma idan kowa ya je ya shiga uzula ya je ya ɓuya, ina za a samu kuɗi da za a yi wa addinin Allah aiki, tunda kowa bai taɓa neman kuɗi ba? In ka je ka ɓuya ka zauna, to ina da'awa? Ya za a je a isar da saƙon Allah a ɗauka a kai gurin wasu, da kai ka je ka ɓuya ka zauna kana ta ibada? To amma dai bari ku ji abin da Ibn Qudama ɗin zai ci. Wal ashkhas fa kadhalika naqulu fi ma nahnu fihi falnadhkur awwalan fawaid al uzlati wa hiya sitt. Yace da farko za mu ambata muku fa'idar uzla, mutum ya keɓanta ya ɓuya ɗin nan akwai amfani, in ji wa Ibn Qudama. Duk wanda ya ga zai ɓuya ya daina shiga harkokin mutane, ya tanadi masararsa da zai ci da al'amuran, sai je ya shiga uzularsa, ya je ya ɓuya. Al'ula, alfa'idatul ula. Kuma wallahi maganganu ne masu ƙarfi ya faɗa. Fa'idar uzula ta farko, Al-faragu lil ibada wal istinasu bi munajati Allah subhanahu wataala. Ka kadaita wajen ibada da ɗauke kewa da ganawa da Allah. Duk wanda ya shiga uzula, kaga ya ba da cikakken lokaci wajen mai ibada, sannan kuma kullum yana tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. Munajatillah, fa inna zalika yastad'i faragan, dan wannan yana sa a buƙaci wato farag, mutum ya zauna baya komai. Wala faraga ma al mukhalata. Duk wanda ya faraga ya kadaita da Ubangiji, to ba zai taɓa yiwa ya cakuɗa da mutane ba. Fa innal uzlata wasilatun ila dhalika, khususan fi al bidaya. Uzla, keɓanta gefe ka kaɗaita, shine zai taimake ka zuwa ga wannan, musamman a farkon lamari. Qila li ba'd al hukama, an gaya wa wani cikin masu hikima, ila ayyi shay'in afda bihim az-zuhdu wal khalwa. Wai zuhudu da khalwa, gudun duniya da keɓance mata da guje mata, wai ina ta kai ga mutane, ta kai su gare shi? Qala ila al-unsi billah, ɗauke kewa da Allah. Duk wanda ya zuhudu, duk wanda ya khalwa, ya buya, to tabbas yana da ɗauke kewa da Ubangiji, ba ruwansa da hayaniya. Wa qala Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni ya ce, radiyallahu anhu, ma kuntu ara anna ahadan ya'rifu rabbahu fa ya'nasu bi ghairihi. Yace ni ai bana ganin mutumin da ya san Allah, ya riga ya san Allah, kuma ya zo ya je yana ɗauke kewa da wani bayan Allah. Ka rabu da kowa, ka tafi wajen Allah kawai. Uwaisul Qarni ya faɗa, kaga shi dan uzula ne kenan. Wa alam anna man tayassara bi dawami dhikri al-uns billah, duk wanda ya samu sauƙi gare shi, wato wajen zikiri, ya dawama da zikiri, to zai samu kusantar Ubangiji da ɗauke kewa da Ubangiji. Zama shiru, zama kaɗai kai ta kiran Allah yana da daɗi. Aw bi dawamin fikiri, ko dawaman fikir, tunani, kai ta tunanin Allah. Wannan fifi tahqiqu ma'rifatullah, akwai tabbatar da sanin Allah. Fattajarrudu lidhalika afdal min kulli ma yata'allaqu bil mukhalata. Ka kadaita kai wannan abin yafi duk wani abin da zaka zo kana cakuduwa da mutane. Ka je kasuwa ka haɗu da fasikai, ka fita gari ka je ka ga raici, ka je ka yi wannan, cewa zai haɗa wannan da wanda yake banta da Allah shi shi kaɗai. Alfa'idatu saniya: التخلص بالأزلة عن المعاصي التي يتعرض لها الإنسان غالبا بالمخالطة. Duk wanda yayi uzla, yayi khalwa, to ya kuɓuta daga sabo, wanda saɓon nan da ɗan adam yake samunsa saboda ya haɗu da mutane. Kai kaɗai kake a ɗaki kana zaune, ba ruwanka da kowa sai zikiri da karatun Ƙur'ani da ilimi. To ina ka haɗu da wani haɗu za ka saba Allah? Babu. Wai arba, menene waɗannan matsalolin haɗuwa da mutane? Huɗu ne. Alghiba, giba. Fa inna adatan nasi at-tamadmudu bil a'radi wat tafakkuhu biha. Yace ɗabi'ar mutane kurkurar baki da mutuncin ‘yan uwansu. Wattafakkuhu, fadaltum tafakkahuna, wato jin daɗi shine at-tamattu, an gane ko, da wani abu, jin daɗi, ai ta zagin mutane ana jin daɗi in an hadu, a ta kuskura baki da mutuncin mutane, kuma ai ta tafakkuhi ana jin daɗi da ambaton wasu. Fa in khalattahum wa wafaqtahum asimta. In ka yi mukhalada da mutane, kai tarayya da su, asimta, kai isim, kai laifi. Wa ta'arradta li sukhutillahi ta'ala, kuma lalle in aje ana zagin mutane kana cikin taro, ka jefa kanka fushin Allah, don Allah baya so ai da wani. Wa in sakatta kunta sharikan, in ma ka zauna a wurin kuma kai wai baka yi magana ba saboda takawa, da kai da su duk dai, innakum idan mithluhum, haka Qur'ani ya ce.
Fa innal mustami'a ahadul mughtabaini. Wannan ka'ida ne, al mustami' ahadul mughtabaini. Wasu suna giba, suna zagin wani, kai baka sa baki ba, gani kake a wajen Allah ka kuɓuta. To da kai da su duk ɗaya. Kawai abin da za ka yi idan ana yi, kace jama'a bar zancen nan kawai, ayi wani abu. Hatta ya khudu fi hadisin ghairi innakum idan mithluhum. Al-mustami'u ahadul mughtabaini. Mai saurara ma wani za ga bare sa baki ba, sai ga yana kada kai, yana kada kai, yana dariya. In an yi dariya duk ɗaya kuke. To ko baka yi dariya ba ma, in dai kana ji, ka tashi ka bar gurin kawai, ko ka kama wasu ka shagaltu da wani abu ba su kake ji ba. Duk fa yana nuna mana illar haɗuwa da mutane ne. Kaga na san zai samu fasinja da yawa a nan wallahi. Wa ina karta abghaduka waqtabuka. Yace ɗabi'a mutane in suna yi da wani, ka musu musu, su fushi da kai, bayan ka tafi kai ma a yi maka gibar. Fasdadu alaihi, wato fasdadu ghibatan ila al-ghiba, sun ƙara giba kan giba bayan sun yi da wancan, kai ma kuma yanzu ɗin da ka tafi da ka hana su kuma sun yi da kai. Ghibatan ila ghiba. Wa rubbama kharaju ila shatmi, kai sau da yawa ma suna fita ma zuwa zagi. Asaniya, abu na biyu, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani akan munkari. Fa inna man khalata an-nasa lam yakhlu an mushahadati al-munkarati. Duk wanda yake tarayya da mutane to ba zai fa kubuce ba, dole sai ya ga munkari. Duk wanda yake shiga cikin sha'anin mutane, dan Allah bai zai ga munkari ba? Fa in sakata asallah, fa in sakata asallah. In yayi shiru saboda tsoron kar ya shiga, ya saba Allah. Asallah. Wa in ankara ta'arrada li anwa'in min ad-darar. In kuma ya musu musu, zai shiga nau'i nau'i na cutuwa. Malai ya ce fil uzlati salamatun min hadha. In kai khalwa, kai uzla, ba ruwanka da mutane, harkar ka kawai ita ce a gabanka, ka kuɓuta, kai baka shiga mutane, ba ruwanka. Akwai uzula nau'iyya. Menene uzula nau'iyya? Nisbiya, daga wurin aikinka sai gidanka. In an ganka a wurin sana'arka ne kawai, inda shari'a ya bata hana ka je kai sana'a ba, amma a ganka a wani majalisi, a ganka a wani taro, wurin kasuwa, wurin kaza, a baka zuwa. Wannan ma uzula ce, kalwa ce. In ka ga ya fita, ko dai ya je jam'i, ko ya je karatu, ko ya je wurin sana'arsa, amma banda nan ba za ka taɓa ganin sa a wani wuri ba. Wannan uzula ce nisbiyya. Wanda Allah ya hore masa ma abincin da zai ci, to fita neman abincin ma baya yi. To ai za a kawo masa, wataƙila an ɗauke masa nauyi, sai ta uzularsa. Ibn Qudama ya ta ce lalle a cikin uzula akwai kuɓuta daga wannan. As-salisa, abu na uku, arriya. Duk wanda yake cakuɗa da mutane to ya yi riya kuwa. Wa huwa da'ul udal. Idan an ce adda'ul udal, ana nufin as-saba, abu mai cuta mai wahala. Riya daga al-mu'dila ne, al-mu'dila adda'u alladhi la yabra'u, ciwon da baya warkewa. Alladhi ya'suru al-ihtiraz, za a sha wahala a kuɓuta daga shi minhu. Wa awwalu ma fi mukhalatati an-nasi izharu at-tashawwuq ilayhim. Bari ka ji wani karatu da zai malam. Yace abu na farko da yake bayyana a cikin mukhalada, zaka bayyana son su mutane, shauƙin haɗuwa da su. Haka ne? Yace wala yakhlu zalika anil kadhib. Haka kuma bai zai kuɓuta daga ƙarya ba. Ka haɗu da mutane kana sha'awar kai ta haɗuwa da su, ko dai fil asli wai ma fi ziyadati, Ko dai a asali ko kuma a cikin ƙari. Kana shauƙin a zahiri ka ƙara, kana ganin kana son ka haɗu da su, kuma a zuciyarka ba haka ba ne. Wataƙila kuma a cikinsu akwai wanda baka son sa, amma ka fito fili ka nuna kana so. Yace gashi, wa qad kana salafu yahtarizuna fi jawabi qawli alqa'ili. Don Allah ka ji salaf ɗin nan ba, masha Allah. Magabata suna kiyayewa a faɗin mai faɗa. Kaifa asbata, wai mutum ma ya zo ya ce da kai kaifa asbata, ya ka wayi gari? Kaifa amsaita, ya kai yammaci? Kama ƙala, wato ba sa so a ce musu kaifa asbata, kuma ba sa so a ce kaifa amsaita. Saboda yanzu yawanci in an ce kaifa asbata, a bi khair, alhamdulillah, mafi mushkila, kuma gaskiya ne mafi mushkila din. To shine ya ce hatta wannan amsar da ka baya ai akwai ƙarya a ciki. Kaifa amsaita, wataƙila kana cikin zazzaɓi da rashin lafiya, ka ce a bil afiya, ka ce ba damuwa ba matsala, alhali ko matarka ta bakanta maka rai a lokacin. Yace yaya za ka yi ƙarya tunda tambayanka aka yi, me yasa ba za ka faɗi gaskiya ba? Yace da kana zaune a gida, waye zai zo ce kai ba asibata ko kai ba amsaita? Bari ka ji. Kama qala ba'dhum wa qad qila lahu kaifa asbata, an ce da wani kaifa asbata, qala asbahna du'afa muznibin na'kulu arzaqana wa nantadiru ajalana. Yace shi bai zai ƙarya ba, mun wayi gari muna cikin rauni, sannan ga zunubi. A kai da aka ce wai ya ka wayi gari fa, ana so ka faɗi haƙiƙanin ya ka wayi gari. Yanzu kai ka tabbata ka wayi gari baka saba Allah ba, to ya baka faɗa ba? Kuma tambayan ka akai. Yace asbahna muznibina du'afa muznibina na'kulu arzaqana, muna cin arzikin mu, wa nantaziru ajalana, muna jiran ajali. Wa alam annahu idza kana su'alu as-sa'ili li akhihi kayfa asbahta la yab'athuhu alayhi shafaqatan wala mahabbatan kana takallufan wa riya'an. To shi kansa wanda zai ce kaifa asbahta kaifa amsaita, abin da fa zaka gaya ma ba zai ƙara masa wani tausayinka ko wani son ka ba. Kawai faɗa ake kawai, good morning, how are you, good evening. Yace tambaya ake yi, in ka ba da ansa ba, ko ba abin da zai sa ko a tausayi ka ko a ji ana son ka babu. Yace wannan takallufi ne da riya. Rubbama sa'ala hu wa fil qalbi daghn wa hiqd. Rubbama wani zaka tambaye shi yana a cikin zuciyarsa akwai kunci, akwai kullata. Yurisu an ya'lama fasad, yurisu an yu'lama fasadu halihi, wanda zai gadar da a san munin halin da yake ciki. Amma sai ya ƙarya, sai sha bi khairin, alhamdulillah, ya mafi mushkila, ba komai, a tamam. Sai wani ma ce a wallahi lafiya, kuma wallahi lokacin ma sai dai sha magani. An tambaye ka ce wallahi lafiya kalau, a wallahi ba matsala, a alhamdulillah, a wallahi lafiya lau. Kuma haka ne? Malam, ina so ku gane salaf fa sun kai ga hatta irin waɗannan abubuwan fa suna musu taka tsantsan. Ban sani ko kuna ganewa. Hatta irin waɗannan abubuwan da kawai ana yin su ne haka, su fa taka tsantsan suke yi. Bari ka ji abin da aka ci. Wa fil uzlati al khalasu an hadha, wanda ya uzla ya kuɓuta da wannan, li'annahu man laqiya al khalqa wa lam yukhaliqu wa lam menene wa lam yukhaliquhum bi akhlaqihim, wanda ya haɗu da mutane bai yi ɗabi'a da halayensu ba, makatuhu, sai su yi masa makat, su fushi da shi, wastasqaluhu waqtabuhu, su nauya al'amarinsa kuma su yi giba da shi. Tunda ka haɗu da su ba kai irin halinsu ba, duk wanda yake mai ɗabi'a daban ai ta zaginsa daban. Wa yazhabu dinahum fihi, ta dalilin abin da suka masa kuma addinin su ya tafi akan shi. Duk wanda ya je ya zage ka, ya ci mutuncin ka, ya faɗi wani abu, kaga ai addinin sa ya tafi. Me dalili? Kai ka fito ma kake mu'amalar da shi, kake mukhalada da shi, har ya zo ta dalilin ka ya rabu da addinin nasa.
Da ka zauna a gida fa. Wa yadhhabu dinahu wa dunyahu fil intiqami minhum. Shi kuma idan ya ce zai mai da martani, addinin sa, duniyar sa duk ta tafi. Abu na huɗu da yake faruwa in mutum yana cakuda da mutane, musaraqatu tabi'i fi akhlaqihim radi'a, wato satar ɗabi'a min akhlaqihim radi'a, daga mutum ya saci mummunan ɗabi'a na halin mutane. Idan kana fita fa, kana shiga mutane, na farko dai za ka yi ta dressing irin yadda suke yi, ko da kwa lalle ya saba Allah ma. Idan matarka tana fita ko ‘yarka tana fita, abin da ‘yan uwanta da ƙawayenta suke shi za ta yi. ‘Ya'yanka in suna fita, abin da abokanan suke yi. Yanzu ko yaro wani lokacin za ga inda a gida yake zaune baya fita, to bai iya zagi ba. Amma wallahi idan yana fita yana haɗuwa da abokanai, in ka ji ya ɗura wata ashar wa ƙaninsa, sai ka ce to a ina aka koya masa? Illatul mukhalata, illar mukhalada da haɗuwa kenan malam. Illa ce ta mukhalada da ta haɗuwa. Da bai haɗu da wani ba ɗaya. Shi yasa wallahi malam, duk wanda ya keɓance 'ya'yansa a wannan zamani baya barin su haɗu da 'ya'yan wasu, ba laifi yayi ba. Ya za ka raba su da mutane, za su zama kaza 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 kaza, za su zama su waye ba su. To gwande a ce ba gidaje ne akan ya je koyo mummunan ɗabi'a. Akwai wanda wala ba ka taɓa ganin ɗansa a bakin titi ba, makaranta gida, makaranta gida, har sai lokacin da ɗan ya fi ƙarfinsa in ya shiga jami'a, to wannan ya riga ya fi ƙarfinka, ba yanda za ka yi. A dawowa ma zai tafi gidan abokinsa. Fasad ɗin da yake faruwa a wannan al'ummar ta kai ga wallahi sai an yi uzula ma yara. Haka duk wanda ya bar matarsa take shige-shige, shiga can fita nan, to wallahi ta zo mai da gara'ib gidansa. Wallahi sai ta canja maka ɗabi'ar gidanka, sai ta canja tarbiyya. Duk wanda matarsa duk inda ta tambaye ka gidan biki sai ta je, baka san illar hulɗa ba. Ko da kana ganin zaka bata ba wani damuwa ba ne ba, amma illar dawa za ta haɗu in ta je. Mata wadda kamar takarda suke, komin girmanta, yanzu yanzu za ta ɗebi ɗabi'a. Kula da kyau saboda wajen karantar da mutane da kuma lura da matsaloli da ake faruwa. Musarakatu tab'i min akhlaqihim ar-radi'a wa huwa da'un dafinun, cuta ce bunnanniya daga dafin ne. Qalla ma yantabihu lahu al-uqala'u fadlan an al-ghafilina. Kaɗan ne malam masu hankali ma suke ganewa, ballantana rafkanannu gafalallu. Ɗiban ɗabi'a, ɗaukan ɗabi'a. Wallahi by the way or the order, in dai kana tare da mutane, wallahi sai ka tasirantu da halin su, ɗabi'arsu. Allah nake gaya maka. Yanzu idan ka je Malaysia, ka zauna a Malaysia kai karatu, to za ka ga saka kayanka irin na 'yan Malaysia, maganarka irin 'yan Malaysia, wane ne irin. Idan ka je Saudiya, zamanka da su a jami'a, rayuwar jami'a da Laraba da kake mu'amala su, dole sai ka samu musaraqatu taba, ko yanayin saka kayansu, ko yanayin cin abincinsu, ko yanayin kwanciyarsu, ko yanayin kaza. Haka duk wanda ya shigo mana nan gurin, dole sai mun yi tasiri a kansa, yanayin saka kayanmu, yanayin maganarmu, yanayin ɗabi'armu. Duk wanda yake tare da malami yana karatu da shi, yau da gobe sai ya tasirantu da wani ɗabi'arsa da wani halinsa. Haka duk wanda yake tare da wani ɗan siyasa, musaraqatu taba, ya radi'a ya khaira, ko mummunan abu ko mai kyau. Wannan jibilla haka Allah ya halicci ɗan adam, wato ya ta'assar bi tabi'ati, al-insanu madaniyun bi tabi'ihi. To wannan ka gane illar cakuɗa, haɗuwa. In dai zaka bari a haɗu, to aje a koyi wani abu, musamman yara ƙanana. Ba kowa ba ne nake gaya maka wallahi tallahi yake zuwa ya zauna cikin mutane bai koyo ɗabi'arsu ba. In wata ƙasa ka je, kafin ka shekara ɗaya biyu, dole a cikin mu'amalanka sai an samu canjin ɗabi'arsu. Yanzu mu a nan za ga yaro in ya zo yana wani abu, za ga ana mai tsawa, kai dalla kai shiru, ana kaza ana kaza, yana ɓarna, ana masa faɗa, ko a zane shi ko a mare shi ko wani abu. In yaro yana kuka, kaga an yi masa kaza, an yi masa kaza. To wallahi a wasu wuraren ba a ɗaga yaro baki. Duk kukan da zai yi, uban ya ma riga ya saba da kukan. Kai da kake zaune a gefen sai yana bala'in takura ma, amma wallahi za ga sai dai ya ɗaga shi ya gyara shi.
In ya ce ya zauna, ya koma ya zauna, in ya ce tashi, ta tashi. Yaro ya ta azabtar da kai. Saboda ɗabi'ar su ce haka, su ba a yi wa yaro faɗa. Kuma shagwaba, ya ɗauki abu ya wullar, wata ɗauka ta kawo ta daɗa bashi, ya daɗa ɗauka ya jefar, kuma a ɗauka a bashi. Ya ce waya za a bashi, kuma a ɗauki babbar waya a bashi, kuma ya fasa, kuma a daɗa ɗauka a bashi, a ce aje a gyara. Uban sai ya ce bashi kawai, bashi kawai, aje a gyara. Kaga mu ba za mu iya jure wannan ba gaskiya. To amma su can haka suke. Na gaya muku wata rana a haramin Madina, wallahi muna karatu a irin amud ɗin na irin wannan. Wani Balarabe, ina karatu a karatun jami'a, sai na ga yana wasa da 'ya'yansa suna hira kawai. Kawai sai na ji yaro yana cewa uban, "Wallahi kazzab anta, kazzab, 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 wallahi kazzab." Shi kuma yana cewa, "La wallahi, ana sadiq, wallahi, wallahi sadiq." Dan ne bai yake ce uban, "Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake." Shi kuma uban yana cewa, "Wallahi da gaske ba nake." Ashe wai su ba wai wani abu ba ne dan ɗanka ya ce kai maƙaryaci ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ya Sheikh, akwai wasu mutane da na yi rayuwa da su a Nijar, irin jajayen buzaye ɗin da kuma Larabawa su.
Eh. Na'am.
Su ma haka suke faɗan wata kalma, babu, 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 ƙarya kenan.
Me? Babu.
Eh, babu ƙarya, babu.
Eh. Babu, eh.
Idan mutum ya yi magana sai ka ji sun ce babu, ƙarya ne.
Subhanallah. Kowaye ma haka suke gaya mai.
Kowane Sosai.
Kuma adi. Mu yanzu ka isa mutum ya magana ka ce ƙarya yake? Ai bai zai ba. To a nan abin da nake so na gaya muku shine, wato duk yanda kaga ɗan adam yana tasirantuwa da environment da wurin da yake. Tasirantuwa da abinci, tasirantuwa da nau'in ruwa, tasirantuwa da sutura da waye da sauransu. Yanzu kaga wannan kayan, kaga haka suke ko? Kaga haka muke sa normal, ka sa riga, ka sa kaza da sauransu. Yanzu ni da kuke gani na nan, ina komawa Misra, nakan je Misra in zauna wata ɗaya, wata biyu misali. Wallahi bana iya sa wannan kayan in ta fita. Sai dai in nemi jallabiya ko in nemi wata 'yar jacket hakan sa irin 'yar hulan nan tashi kafiya na ci. Saboda me? Ina shiga kasuwa duk ni kaɗai ne. Kowa ni kaɗai, sai a ta kallo na. In na zo masallaci sallah sai ga ana ta leƙawa, ana ta leƙawa. Duk sun zo ko hula babu da asuba. Kawai 'yar jallabiya, doguwar riga ko ƙananan kaya kawai. Haka ɗabi'a su take. To kaga kai ya zama libasu shuhra. Ka je ka ballanta babbar riga? Wai a je sallar juma'a wai ka je Musa, ka je ka baza babbar riga. Duk masallacin haka kai ɗaya ne wallahi. Wai wata hula wai zanna bukar, wani ya ɗaga ya ce "Ish haza saqil haza wallahi." Ya ce wannan, ya ce wani, ya ce wannan uban nauyi ka ɗora kanka nauyi haka. Ya ce wala, ya ce haza kam kilo. Wai wannan kilo na. Ya ce wai, ya ce kanka baya ciwo haka da in ka daɗe baka jin zafin ciwon kai. Saboda shi ya saba kawai yar hularsa ne tashi kafiya na ci. Ba ruwansa da biyan kuɗin wanki da wani staci, wanke farfar an wanke ta kawai ya ɗora kuma ya yi normal. To amma shi ma da zai dawo nan ƙasar, in ya zo ya ta sa wannan kayan nasa ba zai daɗi ba, dan ya zo zai ga shi kaɗai ne daban. To ku gane wannan, bari dai mu ji abin da me zai ce Malam Ibn Qudama. Kun gane ko? Yawwa, wa dhalika annahu qalla an yujalisa al-insana fasiqan muddatan. Kaɗan ne mutum zai zauna da fasiki dan wani mudda, wallahi sai ya tasiranta da shi, ma a kaunihi munkiran alaihi fi batini, duk da cewa a cikin zuciyarsa yana inkarin wannan abun. Illa walau qasa nafsahu ila ma qabla mujalasatihi, da zai yi kiyasin kansa kafin ya zauna da wannan fasiki, lawajada farqan fi nufuri an anil fasadi, wallahi sai ya ga bambanci wajen kin fasadin da yake. Saboda ka saba kana zama da mai barna, sai ga kyamar da kake wa barnar wallahi ta sha bamban. Kana kin zina, baka son zina, sai ka zo cikin wanda ma a fili ma suke zina, to sai ga ai ba wani abu ba ne ba ne dan an zo ana zina a fili, ba wani abu ba ne ba. Saboda me? Ka je ka zauna cikin masu yin zina din. To shine ba a so a rinka mukhalada da masu barna. Li'anna al-fasada yasiru bi kasrati al-mubasharati hayyinan ala at-tab'. Wato shi fasadi, a ɗabi'ar fasadi in ya yawaita, in aka yawaita yin fasadi, to zai zama normal a ɗabi'a. Sai ɗabi'a ta to me kuma kai da Allah dan yayi zina, to me a ciki? Yau ai daman ana yi. Amma wani kuma tunda bai saba gani ba zai ga me wannan abun mai nauyi ne a gare shi. To.
To haka kuma ɗabi'ar ɗan adam take, in dai ya yawaita ganin barna to shine. To shi yasa ai kullum malamai suke cewa gwamnati, ku daina barin asaba da barna, ku daina barin asaba da barna, fasadi, kar ku bari asaba da fasadi, ba daidai ba ne ba. Wa yasqutu waqa'uhu wasti'zamuhu, nauyinsa waƙa, wato tasirin wannan zunubin a zuciyarka zai faɗi saboda ka saba abin nan da kuma ganin girman wannan zunubin. Haka yake. Wa minha wa mahma talat mushahadatul insani al-kaba'ira min ghairihi, duk lokacin da mutum ya tsawaita ganin kaba'ira daga waninsa, babban zunubi, ihtaqara as-sagha'ira min nafsihi, to ai zai rena ƙananan wato laifi daga gare shi. Ko ba kamar ya ce a to ai aba ai ni da sauƙi ma, wani fa kaga ba kashe mutane yake, ni ko dan naje na yi sata, ko dan naje na yi kaza, ko na yi ƙarya, ko na yi kaza. Ma'ana in ka saba ganin babban laifi, to sai kaga ƙananan da kake ai ba komai ba ne, kaga ai ka cutu. Amma da baka ganin manyan laifin, to da zaka ɗauki ɗan ƙarami ma babba ne. Kama annal insana idza lahada ahwal as-salafi fi zuhdi wat ta'abbud, idan mutum ya lura da halin salaf wajen zuhudi da ibada, ihtaqara nafsahu, ai zai raina kansa ko? Na'am, idan kana karanta halin magabata a wajen gudun duniya, wallahi zaka ce kai kam ka shiga uku. In kana lura da halin salaf wajen tsabar ibada, to lokacin zaka ga cewa kai fa baka komai. Wastasghara ibadatahu, zaka ibadar kaɗan ne. Fa yakunu zalika da'iyatan ila al-ijtihad, wannan sai yasa ya sa ka ƙara ijtihadi. Wa bi hadhihi ad-daqiqa ya'rifu sirra qawl al-qa'il, da wannan ainihin wato magana wadda take da dukka zaka gane maganar mafaɗi da ya ce inda zikirin salihina tanzilur rahma, wai lokacin da ake ambatan salihan bayi ai rahamar Allah ma take sauka. Wa mimma yadullu ala suquti waqu shay'i bisababi takarruruhu wa mushahadatu, daga cikin dalilin da yake nuni akan wato faduwar jin nauyin wani laifi na zunubi saboda maimaituwarsa da ganinsa akai-akai, anna aksaran nasi idza ra'aw musliman qad aftara fi ramadana, da yawan mutane aiko idan sun ga musulmi ya sha ruwa a watan ramadana da rana, ista'azamu zalika, sai su ɗauki wannan abun babba ne, hatta yakadu yufdi ila i'tiqadihim fihi al-kufr, har ma hakan za ta kai shi ka ai wannan ai ya kafirta. Sha ruwa da ramadana a fili kaga babban abu ne. Wa qad yushahiduna man yu'akhiru salata an awqatiha, amma za su iya ganin mai jinkirta sallah akan lokaci, baya akan lokaci, fala wato yunaffiruna anhu ko fala yanfiruna anhu nufurahum an ta'khiri sawm, ta'khiri sawmi, ba za su guje shi ba irin yadda suke gudan wanda yake kin yin azumi. Kaga dai wancan sallah ne baya yi ko, wannan kuma azumi ne yake akharawa ko. Ma anna tarka salatin wahida tukhriju ila al-kufr, tare da cewa barin sallah ɗaya fa yana fitar da mutum ya kai shi ga kafirci. Amma ka duba da yake an saba ganin ba wata ɗabi'a ba ne dan mutum ya bar sallah ko ya ƙi ya sallah. Yara ma za ga wani baya sallah, wani ma za ka ce ubansa ya ce baya sallah, wata mata ta ce wallahi mijinta baya sallah, wani ma ya ce wallahi babansa baya sallah, a unguwa ma wani an san baya sallah, kaga ba a damu ba. Amma abun mamaki in an ga mutum ya sha azumi ɗaya sai a girmama magana. Amma duba sallah, me yasa? Saboda an saba ganin masu ƙin yin sallah. Nan gurin yana nuna ma duk lokacin da kuka bar barna tana faruwa a cikin al'umma, to sabawa da barnar suke yi, ba za ma su ji cewa sun yi wa Allah laifi ba. Za a wayi gari kai da kake inkarin barnan kai ne abin kai da Allah abin da ana ta yi, me za ka damu mutane? Me za ka damu mutane? Kamar yanzu misali ne ustazu ya zo yana cewa wai ya ji wani malami yana wa'azi akan salatul fati. Haba da Allah, wannan tsohon al'amari ya za ka zo kana a bid'a ce fa, kuma ba su daina ba. Amma me yasa faɗa ka? Wai ai an saba ana yi, duk suna ta yi, suna ta yi, tunda dai ba su daina ba, ka daina magana akai. Kaga saban ya sa kana jin to dan ya ma yi salatul fati to me?
Kamar haka ne da dimokuraɗiyya.
Ban ji ba.
Kamar haka ne da dimokuraɗiyya.
Eh, ƙwarai ko da gaske, ƙwarai da gaske. To ai ta zama mana jiki, kai ta zama ma larura zaka ci, an mai da ita dole. Allah dai ya kiyaye. Wala sababun lidhalika illa anna salata tatakarrar. Me yasa? Wai saboda ana maimaita yin sallah kuma masu ƙin yin ta suna yawaita. Wa tasahulu fiha yakthur, sahulanci a cikin sallah yana yawaita.
Wa kadhalika law labisa al-faqihu sawban min harir, malami faqihi yasa kayan hariri, aw khataman min dhahab, ko zobe na zinari, lashadda inkarun nas lidhalika, ai mutane sai sun tsananta inkari gare shi saboda malami ne kuma faqihi. Amma wa qad yushahidunahu yaktabu, amma za su ga faqihin yana giba kuma. To yanzu da saka alhariri da yin giba, wanne yafi girman zunubi? A'a. Fala yasta'zimuna dhalika, ba sa girmama gibar. Gibar ta fi ai ta alhariri. Na alhariri zaka tuba, giba fa sai ka je ka nemi afuwa. Wal ghibatu ashaddu min lubsi alharir, gashi li hadhihi ad-daqa'iq wahdhar mujalati satan nas. Ibnu Qudama ya ce to kaga wannan daƙiƙoƙi da na gaya maka kawai, na'am, ko na shiga ne? Fala yastazim wal ghibatu ashaddu min lubs al harir, walakin likasrati sama'iha, saboda ana yawan jin giba, wa mushahadatil mughtabina, da ganin masu giba, saqata anil qulubi waquha, saboda ana ganin masu giba, to kawai nauyin giba da laifin giba ma kawai sai mutane suke ganin ai ba wani abu ba ne ba. Inna lillahi. Faftan, ka faɗaka, ka yi mai zama mai fitna da tunani, li hadhihi daqaiq wa zar mujalasatin nas. Kawai ina baka shawara ka daina zama da mutane, ka daina mukhalada da mutane. Fa innaka la takadu tara minhum illa ma yazidu fi hirsika ala dunya. Yace babu matuƙar kana tare da su masu tarayya da mutane, kana shiga cikin mutane, ba abin da za su ƙara ma illa bala'in kwaɗayin duniya. Yace wa fi ghaflatika anil akhirah, kuma da gafala akan lahira, ka shiga hada hada, an yi mutuwa kama manta. Wa tahawwana alayka al ma'asiya, kuma saban Allah zai zama bai da wani damuwa tunda ai ka shiga cikin masu yin saban kullum. Wa tad'ufu raghabatuka fi ta'ati, kwaɗayinka a cikin yawa Allah da'a zai rauni saboda kana cikin wanda ba sa son nafila, ba sa son karatun Qur'ani. Duk wanda ya shiga cikin wanda ba sa ibada, wallahi daina yake. Da yawa ne zaga wani yana so zai je karatu ƙasa kaza, karatu ƙasa kaza, a ai ba komai, yana da tarbiyya, ai yana da addini, bai da matsala da sauransu, to shikenan. Ɗabi'ar ɗan adam kuma duk lokacin da mutum ya je ya shiga cikin wasu mutane, wallahi sai ya tasira. Ana samun admission a China, ana samun admission a kaza. To a China akwai inda gaba ɗaya garin ba musulmi ko ɗaya. Ka ɗauki mutum ka je ka kai shi, ya je karatu a jami'a. Wani ya ce a jami'a su gaba ɗaya su biyu ne musulmi. Wurin sallah ma suna sallah sai a ce wa ba ku dama ku yi sallah a nan, wa ya ce ku yi? Ka ce in sun je ɗakin sun yi CCTV ta aika, sai a je a kira su student affairs. Kai me wannan kuke, wani ibada ne? Suka ce sallah. Suka ce what is sallah? Kuma ya je neman takardar boko, wanda da shi da ABU Zaria da BUK duk sunansu digiri, in digiri digiri ne, in ya dawo aiki ɗaya ne, albashi ɗaya ne. To yaya ka kai mai rauni ya je ya zauna a inda ba a sallar juma'a, ba a sallah, za ka zarge shi don ya daina sallah? Musarakatu taba, ku gane wannan. Yace wa tahawwana alayka al-ma'asiya wa tad'ufu ragabatuka fi ta'ati, fa in wajadta majlisan yuzkaru Allah fihi fala tufariquhu. Yace in kaga majalisin da ake ambatan Allah, to wallahi kar ka bar wurin. Duk inda kaga ana kiran Allah, kar ka bar wurin. Fa innahu ghanima, saboda me? Ganima ne, ganimatul mu'min. Alfa'idatu salisa, fa'ida ta uku. Kai, mala yana zuba abubuwa fa a nan, gaba ɗaya ya mai da mu'uzla. Yace alkhalasu min alfitani wal khusumat. Duk wanda yake uzula, yake khalwa, ba ruwansa da fitina da husuma. Wa siyanatu dini anil khawd fiha, ka kare addininka da fadawa ciki. Fa innahu qallama takhlu al bilad min al ma'siyati wal khusumat. Ai da zai yi wahala ka rasa gari ba husuma ba saban Allah a ciki, zai yi. Wal mu'tazilu anhum salim, wanda ya guje musu ya kuɓuta. Wa qad rawa Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam dhakara al fitan. Ibn Umar ya rawaito annabi ya ambaci fitina wa safa wa qala idza ra'aita an-nasa qad marijat uhudahum. Idan kaga mutane wato alƙawarin su ya cakuɗe, marija ikhtalata, wa khaffat amanatuhum, amanarsu tayi karanci, fa kanu hakaza, suka zama haka. Yaya? Wa shabbaka baina asabihi, annabi ya hada hannayensa, amana ta cakuɗe, Alƙawari ya lalace, amana ta yi kaɗan. Subhanallah. Faƙultu, sai mai riwaya ya ce, mata amuruni, me kake umarta ta? Manzo Allah ya ce, ilzam baitak, ka lazimci gidanka kawai, ka kama halwa da uzula. Wa amlik alayka lisanak, ka mallaki harshenka. Wa khudh ma ta'rifu, ka ɗauki abin da ka sani, wa da' ma tunkiru, abin da duk baka san shi ba ka rabu da shi. Wa alayka bi amri al-khassa wa da amra al-amma, ka riƙe al'amarin keɓantattun mutane, ka keɓance kanka kuma ka rabu daga maganin mutane. Wannan hadisi Abu Dawud da ya rawaito shi da isnadi hasan, a silsila sahiha an kawo shi. Yanzu a nan bai goyi bayan uzula ba a nan. Wa qad rawiya ghayra dhalika min al ahadisi fi ma'nahu. Al fa'idatu rabi'a ta uzula, al khalas min sharri nas. Duk wanda yake uzula yake banta ya kuɓuta sharrin mutane. Fa innahum yu'zunaka marratan bil ghiba, in dai kana cikin mutane to sai sun cuce ka wani lokacin da ghiba, wa marratan bin namima, ko annamima ce, wa marratan bi su'i dhann, ko kuma mummunan munanta zato. Haka ake yau ka ga mutum kana ta munanta mai zato. Wa marratan bi tuhma, wani lokacin a tuhumice ka. Wa marratan bil atma'i al-kadhiba, tsammani na ƙarya. Wa man khalata an-nasa lam yanfakku an min hasidin wa adu. Duk wanda yake mu'amala da mutane, ya shiga cikin mutane, wallahi ba zai rabu da mai hasada ko abokin gaba ba. Wa ghairu zalika min anwa'i sharri, da wani wannan nau'i na sharruka allati yalqaha al-insanu min mu'arifihi, wanda mutum zai gamu da shi daga waɗanda ya san su yake mu'amala da su. Wa fil uzlati khalasun min dhalik, in dai zaka yi uzla ba ruwanka da wannan, ana ta maka talla ka ki karɓa. Kama qala ba'dhum, kamar yadda wani ya ce, aduka min sadiqika mustafadu fala tuksiranna min as-sihabi. To fa inna da'a aksara ma tarahu yakunu min at-ta'ami aw ash-sharabi. Aduka min sadiqika mustafadu fala tuksiranna min as-sihabi. Abokin gabanka daga abokinka, aboki sadiq, adu aboki amma na kiyayya. To fa'idantu da tsakanin ɗaya daga cikinsu. Ina baka shawara, fala tuksiranna min as-sahabi, ka daina yawaita abokanai. In ka yawaita aboki, ko dai ka samu aduwi ko sadiki na ƙwarai. Yawaita aboki matsala ne, kamar yadda yawaita cin abinci ma matsala ne. Fa inna da'a aksara ma tarahu, cuta yawa yawan inda kake ganin cuta, yakunu min at-ta'ami aw ash-sharabi, daga abinci ne ko abin sha, saboda su aka fi ta'ammuli da su. To haka yawan abokanai, kana tare da wancan, kana tare da wancan, kana a wannan zamanin, to wallahi zaka je ka haɗu da mutumin da zai halakar da kai ko ya tabar da kai ko ya zuga ka akan wata ɗabi'a. Nawa ne mutum za gan shi cikakken mutum, amma bai da ra'ayin kansa, abokanan suke juya shi. Ka kiyaye. Wa qala Umar radiyallahu anhu fil uzlati rahatun min khulata'i su. Ga nusus. Umar ya ce yin uzla fa akwai hutu daga abokanan banza. Ibrahim ibn Adhama ya ce la tata'arraf ila man la ta'rif, duk wanda baka san shi baka daina kai kanka wai sai ka san shi ya san ka. To la tata'arraf ila man la, ka rabu da shi, baka san shi ba ka rabu da shi, bai san ka ba ka san shi ba, kawai aje a tafi haka, kar ma in je in san halinka mu je mu haɗu da fitina. Wa ankir man ta'rif, kai wanda ka san shi ma ka nuna baka san shi ba, kawai ka gudu daga fitina. Allah ai zamanin ya kai haka. Wa qala rajulun li akhihi, wani ya ce wa dan uwansa, ashabuka ila alhaji, dan Allah zan zo mu tafi zuwa haji tare. Sai ya ce a da'ana na'ish fi sitrillah, ka bar mu za mu rayu a cikin suturar Ubangiji, je kai harkar ka, ni ma na yi tawa. Allah ya rufa mu asiri, ya rufa mu asiri, kawai ka kar mu haɗu da kai. Fa inna nakhafu an yara ba'duna min ba'din, muna jin tsoron wani ya ga wani a cikin mu, ma natamaqatu alaihi, yadda za mu zo muna fushi da juna, in je in ga guzurin ka yafi nawa ina fushi da kai, ko ka zo ka ga bani da kuɗi kana guduna, ko ni in ga kamar Allah ya maka wata baiwar da ni bai mun ba.
Allah ya zo ya fushi da mu ko na mu fushi da juna. Kawai ka je kai harkar ka na itawa. To fa wa hadhihi fa'idatun ukhra fil uzla. Malam ya ce wannan fa fa'ida ce kuma du take nuna maka amfanin ka keɓanta ka rabu da harkar mutane. Wa hiya baqa'u satri ala dini wal muru'a, shine sutura ta dawama akan addini da mutuncinka, wasa'iril aurati da sauran al'aura. Ban haɗu da ke a gidan yini ba, ballantana an ji mai gidanki me ake ci. Ban ma gamu da ke ba, ballantana ga irin suturar da kike sawa. Kawai. Alfa'idatul khamisa, fa'ida ta uzula ta biyar, an yanqati tam'un nasi anka, tsammanin mutane zai kuɓuta daga gare ka, wa tam'uka anhum, da tsammanin su daga gare ka. To menene wannan? Yace amma tam'uhum fa inna ridahum ghayatun la tudrak. Tsammanin da mutane za su sa tsammani akan ka, to shi fa dan adam kullun so yake kai masa abin da yake so, kuma ba yanda za a yi kai wa dan adam abin da yake so. Ghayatun nasi la tudrak. Duk yanda kaga wani, wallahi wani sai ya zage shi. In kai wasa a gidanka sai an rena maka wallahi. To gwanda ma baka tare da su, kana can a ɓoye kurin. Yace fanqati falmunqati'u anhum qati'un li tam'ihim, duk wanda ya yanke da mutane ya yanke tama'in su, fi huduri wala'imihim, wajen halattan walimomin su, wa imlakatihim, da abin da suka mallaka, wa gairi zalika. Kaga wannan fa har walima ba sai ka je ba, ba ruwanka da wata walima, wai wani an gayyaci wani walima za a je a haɗu, ba za ka je ba. Wa qad qila man amma nasa bil hirmani radu anhu kulluhum, duk wanda ya game mutane ya haramta musu alaƙantuwa da su, sai su yadda da shi. Daman bai da alaƙa da kai, ba ku haɗuwa da shi, shikenan. Wa amman qita'u tam'ika, kai kuma ɗauke tsammanin ka kai a kansu, fa inna man nazara ila zaharati dunya taharraka hirsuhu. Duk wanda ya je ya ga kwalliya mai kyau, ya ga rigar wani mai kyau, ya ga motar wani mai kyau, ya ga gidan wani mai kyau, ya ga kayan wani mai kyau, to yanzu fa abun zai zabura shi, ya ji ce ma shi ma fa ya kamata a ce ya samu wannan abun. To daga nan zaka fara cewa to kai me yasa Allah ya barka a haka? Kuna tare da Ibn Qudama kuwa? Naji kun yi shiru. Ana ji dai ko? Yana ana loda kaya. Kaya ne mai nauyi. Yace duk wanda ya fita, in ka fita ga kwalliya, ai sai ka fita ka ga riga mai kyau zaka takura kanka sai ka dinka irin rigar. Ai zuwa kai wani guri ka ga wani ya sa hula irin kaza, ka sanya jaraba sai ka je ka sa hula irin tasa. Ai ka je ka ga gidan wani ne kace kai ma kana son irin wani. Yace taharraka, sai sha'awarka ta duniya ta tashi saboda kana cakuduwa da mutane. Malam fa so yake gaba ɗaya fitar da mu daga harkar duniyan nan. Wallahi malam mu koma lahira, mu zauna lafiya malam. In Allah ya kuɓutar da kai da wannan ka huta. Yace wan ba'asa bi quwwatil hirsi tam'uhu, kuma kwaɗayin mutum da tsananin kwaɗayi tama ɗin sai ya ƙaru. Wala yara illa al-khaybata fi aksar al-matami'i fa yata'adha. Kuma da yawa daga cikin burace-buracen da mutane suke ba abin da ake samu sai khaiba, taɓewa. Daga nan mutum sai ya ga ya cutu, ka nema baka samu. Wafil hadisi unzuru ila man dunakum, ku kalli na ƙasa da ku, wala tanzuru ila man fawqakum, kar ku kalli sama da ku. Fa innahu ajdar alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shine yafi kusa, wato Allah tazdaru al-izdira wa al-ihtiqar al-intiqas, ba za ku rena ni'imar Allah akan ku ba tunda kuna kallon na ƙasa da ku ba na sama da ku ba. Allah ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi, cikin Taha. Alfa'idatu sadisa al-khalas min mushahadati suqala wal hamqa. Duk wanda yake gudun cakuɗa da mutane, Allah zai kuɓutar da shi daga ganin wato masu nauyi da masu zunubi, nauyin saban Allah da kuma wawaye, wa muqasatu akhlaqihim, da wanda suke da ƙeƙasasshiyar ɗabi'a. Wa idza ta'adda al-insanu bis-suqala, in mutum ya cutu da as-suqala, lam yalbas an yaktabahum, wallahi Dole sai yayi giba su. Kaga masu saban Allah, in ka rabu da su wallahi sai ka giba da su. Ka duba abin da wani yake, to ka yi gibansa. To da baka gan shi ba fa, shikenan. Fa in adawhu bil qadhi fihi kafa'ahum, idan suka cutar da shi ta hanyar suka, kafa'ahum, sai musu sakayya. Yace fanjarra al'amru ila fasadid dini, abun sai ya kai zuwa ga lalacewar addini. Wa fil uzlati salamatun min dhalik, a cikin uzla akwai kuɓuta daga wannan. Malai ce faslun fi afatil uzla, fasali da yake magana akan matsalolin uzla. Na'am, oke, sauran minti 4. To da zai lodu a minti 4 ba ai. To shikenan, yanzu dai bari mu ɗan ci minti 4. A me kuke gani akan cakuduwa da shiga cikin harkokin mutane ɗin nan da kuma ware kai da keɓantan kai, wanne ya fi? Na'am, ban ji ba. Ana ma asma. A shiga cikin mutane ya fi. Duk wannan bayanin da muka yi gaba ɗaya, kawai kawai a shiga cikinsa alal itlaq. Ban ji ba. Da ba a cakuduwa da ba za ku zo makaranta ba. To ai dama ka riga ka gama samun karatun kafin ka fara uzular. Sai da kai dama ai mai bauta ne, ba ilimi ka je nema ba, ana maganar bauta ne. Yace in za ka fita neman ilimin ka je ka samu sako, mai amfanin ilimin? Na'am, babban dalili akan annabawa. Da uzula ta fi da annabawa ba su haɗu da mutane suka musu wa'azi ba. Gaskiya ne. To ai zai iya cewa shi ba cewa ka zama annabi ba, sai ka kuɓuta da lahirarka. Kai yanzu abin da kake yake duba maka, kai ba gane abin da Ibnu Qudama yake so ya ce ba. Ga wanda yake son ya zauna lafiya, ya haɗa da Allah lami lafiya, wanne yafi masa? Na'am, ya danganta.
Uzulan shi ya fiye ma wasu, cakulan shi ya fiye ma wasu. Tunda kaga hadisin da ke cewa mumini da ke cakuɗuwa da mutane yana wa yasbiru ala azamu
Ya cakuɗa mutane wai su ala adam, ya yi haƙuri da cutar wasu.
Kaga wannan yawa, kamar wanda ke harkar da'awa din da wasu abubuwa, ga wannan cakuɗuwan za ta yi masa alkhairi. Kuma duk mutumin da ba harkar da'awa ba yake, shi kuma in zai iya, kaga hadisin Abu Sa'id da ke cewa mutum ya koma da tumakinsa da awaki kan dutse ya gudu da addini sa, shi ma hadisin ne sahihi. In akwai wannan, mutum ya koma can ya fi zama lafiya in fitan ta yawa. Kenan ya danganta da yanayi ne.
Yanzu malam, irin wannan zamani yadda fitina ɗin nan ta yi yawa, mutumin da ya samu abin da zai ci ya sha da dabbobinsa a daji, ya je uzulan nan bai fi masa ba?
Hadisin ma haka ya faɗa.
Ni fa malam, abin da na fahimta da Ibn Qudama, Allah ya saka masa da alkhairi.
Eh.
Dama wannan a bayanan nasa da yayi concentrating ne akan waɗanda ba su da matsala da rayuwarsu ta duniya.
Eh, haka ƙwarai.
Ba su da matsalar ci da sha da duk wani abu da aka su koma su je su uzura shi ya fi.
Eh.
Za su samu damar bautar Allah, su yi tanadi, su samu su kuɓuta kuma da dukkan matsaloli.
Su kuɓuta.
Amma wanda ya san cewa yana da matsala, to ai kam dai kila wataƙila ma sanadiyyar shi ne haukacewarsa.
Gaskiya ne.
Abubuwan da rayuwar duniya ba
Gaskiya ne, ga tarin iyali. Ko da yake ka san su salaf da kuke gani, su ba su da tarin iyali da 'ya'ya da tarkace. Yanzu kai ni da kai ne muka ɗauki duniyar wata aba. Yanzu akwai malamin da sarki ya ce zai naɗa shi alƙali. Mun karanta da ku a wani karatu a baya. Na'am, Muwaɗɗa ne ko? Alƙali fa sarki ya ce zai naɗa shi. Wallahi da daddare gaba ɗaya abin da ya mallaka a duniya akan jaki ya ɗora shi da matarsa ko raƙumi. Bai da komai, kawai sai dai aka zo a gidan ba kowa. To yanzu ni da kai mun isa mu ce za mu gudu mu fita? Gado kawai na matanka guda nawa ne? Kujeru nawa ne? Kuma wai wannan wai shine ci gaban. Tarin shirgi tarkace.
Gado, motoci, kujeru ne, wane ne, abubuwa, kayayyaki, tarkace. Su salaf kawai suna rayuwa da abin da ya zama musu larura kurin da shi ne. Kai wani laruran ma haƙura suke da shi. Ni ko da kai fa, mutum ba bai da aure ba, za ga wallahi kayansa ta fi roka. Bai da aure fa. Na'am.
Wato Sheikh, rayuwar da muke yi yanzu, na daɗe da shekaru da fahimtar cewa in dai mutum zai haƙura da duk abin da ba dole ba, ƙorafin da muke yi na wahalar rayuwa sama da kaso 80 na matsalar ka zai kai.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
In dai za ka haƙura da abin da ba
Duk abin da ba dole ba.
duk abin da
Yanzu misalin wake ya yi tsada, ka ce sai ka je ka ci wake, za ka wahala, sai ka ce na daina. Sabulun wanka ya yi tsada, na daina wanka da sabulun, shikenan. Nama ya yi tsada, an daina sayan naman. Haka suke, kaga yanzu a ƙasashen Larabawa, yanzu bari buga ma misali, wallahi haka suke rayuwarsu. Suka ce doka suka kafa, duk abin da ya muku tsada. Wani malami ne ake tambayansa, tsada ta yi yawa al'amura, ya ce a a a a a, ya ce duk abin da ya tsada ku bar sayansa, ku rabu da shi in bai zama dole ba.
Ni fa Sheikh sai ka ji talaka wai yana ƙorafi wai kwai ya yi tsada.
Kaga talaka yana korafi wai kwai ya yi tsada, to wace ka ci kwai? Eh, ya kare gaskiya ne.
Ni abin da na fahimta a kan maganar Imam Ibn Qudama rahimahullah, alal aƙalla ko ba ka tare da shi cewa a yi uzla alal itlaq, ya kamata ka samu tarbiyya ta suwa za ka rayu da su.
Eh. Gaskiya ne wallahi.
Saboda akwai ɗaliban ilimi da yawa, abin da muka fahimta duk ƴan uwan suna tattauna za su faɗa, duk ɗalibin da misali zai ya tafi Abuja zuwa wani lokaci da tamassukinsa da istiƙamarsa, in ya dawo sai ka ga gaba ɗaya ya zama wani raga-raga haka saboda mutanen da suke can.
Eh. Na'am. Ya canja. Shine musarakatu taba din.
To alal aƙalla wannan zai taimake shi wajen wai da wa ma zan rayu.
Ya tasirantu da su. Wallahi ni dai wallahi maganganun nan ni sun ɗauki hankali na ƙwarai. Na'am. Ba ba.
Wato Sheikh, abin da Malam Hafiz ya kasa ganewa, ba wai dan zan iya ko ba zan iya ba, a fahimtar ka me daidai.
Eh. To kaga shi ma ai magana dida din ta zo. Duk abin da bai zama dole ba ka haƙura da shi.
Amma misali ga malam Bello, ga Malam Bello, ga Malam Bello, waya wannan
Eh wallahi. Bai da ita.
sai zai yi.
Eh sosai kuwa.
Ana iya samu. Gashi nan shi wayan ba bai kuma ba shiga cikin mutane.
Kuma ko ina baya zuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma sai zai yi.
Wallahi. Na'am, alaikum salam. Wanda bai da alwala ya je alwala. Assalamu alaikum.